Tijaniya, ka kiyaye kiyayyen ɗan uwanka ɗan ɗariƙar Tijaniya. Duk mai kin ɗan uwan shi ɗan ɗariƙar Tijaniya ba zai mutu cikin ɗariƙar Tijaniya ba. Duk mai kin ɗan uwan shi ɗan ɗariƙar Tijaniya, ɗariƙar shi Allah bai karɓa. Kuna da? Saboda Shehu Tijani ya ce, wai manzon Allah, ku Allah saurare ni. Manzon Allah ya ce mishi kuma a falke ashabuka ashabi wa kalamizuka kalamizi. La yuzi ba'dukum ba'dan. Fa inna idza ba'dukum ba'dan yuzi. Sai almajiri na Shehu Tijani ji Rasulullah. Ka gaya ma almajiranka. Almajiranka nan duka ba naka ba ne, ni Rasulullah almajirai na ne. Duk wanda suka yi zamani da kai Shehu Tijani sabon kan nan ba naka ba ne, ni nawa ne. Amma abin da nake so in gaya maka Shehu Tijani, ka gaya musu da babban murya, la yuzi ba'dukum ba'dan. Su bar cutan juna. Cutan junan su ka gaya musu ni Rasulullahi suke cuta mana. Kowa ne kake aibata dan wanka dan ɗarika a harshen Rasulullah zuwa ga Shehu Tijani, annabi ya ce shi kake aibatawa. Kowa kake zagin dan uwanka dan tarika, annabi ya ce ma Shehu Tijani shi annabi kake zagi. Kowa ne kake ma dan uwanka dan tarika duban banza, kallon banza, wulakanci, tijara. Rasulullah ya ce Shehu Tijani ya gaya mana duk wannan abin da muke mai yan uwa mu ɗan tarika mu san shi Rasulullahi muke mama. To zan tambaye ka kai da kai ka tashi cikin gare waye ba ka da wanda za ka aibanta sai manzon Allah suna makomanka. Eh, sai Allah Allah ibadallah.
Allahu akbar.
Tarika mun gana haƙƙin gaskiya. Sai sa Shehu Ibrahim ce walakin marhasa ka kullu balle ma ke baku wanda Allah ke da su da wata kuzuwa ta tarika. Ka kiyaye darajar, ka kiyaye martaban, ka kiyaye alfarman. Shehu Tijjani ce in kana son ka san matsayinka wurin manzon Allah, ka binciki matsayinka cikin zuciyar dan uwanka dan dariƙa. Ya kake cikin zuciyar dan uwanka dan dariƙa? To ka buga ƙirji har kake wurin manzon Allah. Sai sa mu dariƙa mun ga ba Shehu Tijjani ya yi bayanin martabar ɗariƙar Tijaniya har zuwa ban suka tambaye shi martabatul thawabu ko martabatul amal. Kaga ba komai kuma ya kawo haka ba girman ɗariƙar Tijaniya da martabar ɗariƙar Tijaniya, saboda wata sirrin da annabi ya kumsa mana cikin ɗariƙar Tijaniya shi ne na soyayyar juna saboda Allah. Banda sabon annabi ba yi wani shehu ɗariƙar duniya da almajirai su ke son juna saboda Allah kamar waɗan ɗariƙar Tijjani ai ne. To kama zuba ma kasa, kama zuba ma garin mu kasa. Shi ne kada mu yi wasa mu kikiro kiyayya, gaba, hasada, zage-zage, aikace-aikacen yan wayan ɗan ɗariƙa. Yau Tijjani ya ce Rasulullah ya ce da shi annabi muke. To kai da bara ko kai da annabi, Allah ya kiyaye. To kun ga yanzu Shehu Tijjani ya ce ba wai annabi ne ya ba shi labari. Wannan matutu ne na su wanda ya Allah ba mu albarkan mu kuma mun yi imani da haka. Kuma tun zantukan Shehu Tijjani irin haka ka je ka dace kuma yana cikin zahirin shari'a. Shehu Tijjani da wani magana na batini tsakanin shi da manzon Allah ba cikin zahirin shari'a ba, sai dai kai binciken ka bai zurfi ba. Ni Rasulullah, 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 wai kowace rana Alhamis da kowace ranar Juma'a ana buɗe ƙofar aljanna, kofofin aljanna guda takwas na duka ana buɗe su. Domin ranar da Allah ke tajallin rahama kenan, Allah kamar da tajallin rahamanka ranar Litinin da ranar Alhamis, sai sa ma'aiki ke azumi ciki kuma ya mai da shi kuma sunna kuma ana yi, domin wai wannan kuma ake ɗauka aiki bayan duka mala'iku a Litinin da Alhamis ake kai mala'iku ke kai ayyukan mu wurin Allah tabaraka ta'ala. Annabi ce ni ina yawan an azumi ranar Litinin ran Alhamis.
Saboda in za a kai ma Allah aiki na aje a tarar da azumi na cikin aiki Muhammadu Rasulullah. Shi ya ce kuma wannan rana Allah ce ni Allah da kamala na da jalala na da rahama na dama saboda da rahama fi darami ni rahama na ni Allah tsarin da ya wuce na. Ko gwamnati aljannan gan da kuka buɗe dukkan mu'minin da ke a ban kasa la yushriku billah. Mu'mini yana ban kasa baya shirku baya gunki, Allah raba mu da harkan gunki, baya zafi sannan baya sihiri. Ji Rasulullah. Kowace irin laifi ne mutum ba safi ciki ba sihiri ciki. Ranar Litinin da ranar Alhamis na Allah na tada ya ce duk mu'minin da ke bin sayyidina wa sunana Muhammadu Rasulullah baya safi sannan baya sihiri na musu gafara. Allah na musu gafara, amma ban da wani da wani bai yafe musu ba. Na musu duka gafara, ban da wani da wani ban yafe musu ba. Sai mala'iku su ce ai wani da wani da bai da baka yafe musu ba, su wani da ka yafe musu sun fi su kirki. Rasulullah ko shi Allah ya ce kana bainahu ma kana baina fulan wa akhi sana wa kana baina fulan wa akhi sana unzura unzura hatta yasala unzura hatta yasala. Wani da wani da nake ban musu gafaran nan ba wani abu yasa nake ban musu gafara ba. Shin nan da ɗan uwansu musulmi wani akwai wani abu tsakanin su ba su shi. Yasa unzura hatta yasala ku kai su ku bar su cikin musibar laifinsu har in sai in sun gyara junansu tukunna alamisi mai zuwa ko litani mai zuwa in musu gafara. Hadisi sahih rawahu jama'a. Ga ka gindin wazifa, ga ka gindin wazifa, muryar kana tashi kan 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 abokin haihuwanka ma babu shi. Ga ka gindin wazifa muryar kana tashi kan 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 ka kare zagi dan uwanka dan ɗarika, ka tashi ba ka zagi dan uwanka dan ɗarika. Ga ka gindin ɗarika muryar kana tashi kan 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 ka ya tafi kowa ya ga wala kai ka fi kowa iya salatul fatiha ma kawai. Sannan kai da dan uwanka dan ɗarika ko ko dan uwanka wani kuna gaba. To kaga su zikirin ka na wannan bakon nan fa Allah bai karɓi wurin ka ya zama ka bai maka gafara ba. To zan tambaye ka in ba ku kai sabon litani ba kuka mutu na makoman ku? Eh, da ɗarikan ku da lazumin ku da menene ku Allah muku gafara. Saboda me? Ko ba ku shiri da juna ko? To yanzu sai Shehu da ne ce in ba ka shiri da juna ba su mutu a cikin ɗariƙar shiga ba su ne ko zahiri? Zahiri ne. Hakika hanya ce na son Allah, na son bayan Allah, na son juna saboda Allah. Istighfarin ka na in kana son ya amfane ka, ka gyara zamantakewanka tsakaninka da ɗan uwanka. Allah sa mu dace, Allah ya tabbatar. To kun ga abu biyun ga shi ne tun mai son ya mutu cikin ɗariƙar Tijjaniya ya ƙoƙari ya guje su. Sannan abu uku kuma da za ka riƙe saboda ka mutu cikin ɗariƙar Tijjaniya, na farko shi ne haƙƙin iyaye. Shauki ya race duk wanda bai rabu da iyayen shi lafiya ba zai mutuwa cikin ɗariƙar Muhammadu Rasulullah. To zan tambaye ku ba na au hankalinku. Mutuwa cikin musulunci da mutuwa cikin ɗariƙa wani ke da muhimmanci? Eh, in ba ka zama musulmi ka zama dan ɗariƙa. Eh, to ga shi ku Shehu Tijjani wai in baka rabu da iyayenka lafiya ba, ba ka mutuwa cikin ɗariƙa, amma ba hadisi zahiri kamar ba ka mutuwa cikin musulunci. Ko akwai shi? To akwai shi ko yau ku saurare ni ku ji Allah ba mu ba su Muhammadu. In ji Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim, wai wali bai da alama. Wai wali bai da alaman da za a gane wani wali. Kuna ji ai? Yace shi Allah ya san wali. Yace in akwai alaman da ke bar a gane wani wali, yace to abu biyu ne. Na farko shi ne ba Allah haƙƙi.
Na biyu kuma ba bayan Allah hakkinsu.